Ku calculator ku 100 ku buga, kamin ku gama buga shi na gama buga shi da kaina.
Allahu akbar.
Don haka na san duk irin waɗannan abubuwan. Don haka in ga adalci, da yanzu duka ba mu cikin irin waɗannan matsalolin gaba ɗai, da yanzu muna nan cikin natsuwa, muna cikin kwanciyar hankali, kuma muna cikin wadata.
To Allah gafarta malam, idan aka yi duba da irin jihar Sokoto, tana ɗaya daga cikin jihohin arewacin Najeriya waɗanda suke fama da ibtila'in tsaro, musamman ma a wasu ƙananan hukumomi, ko in ce ƙananan hukumomi na gabacin Sokoto, kama daga Kware, Raɓa, Goronyo, Sabon Birni, uwa uba Isa, idan ka dawo kai har da nan Dange Shuni da irin su Salami da sauransu. Shin wani fata kake da su ga irin waɗannan al'umma da ba sa iya kwanciya da hannun dama ido a rufe cikin kwanciyar hankali?
To ni dai abin da nake gani, an ce Abacha ya ce duk sha'anin tsaron da ya wuce awa 24 da hannun gwamnati ciki. To ni ban ɗauki maganar shi ba. Amma na ce dai duk abin da ya wuce wata ɗaya ba a mai da jihar Sokoto ta koma na Sabon Birni yana iya tasowa ƙasa ya zo Isa ƙarfe 2 na dare ba. To wannan an yi sakakanci ko ba a yi aikin da ya kamata ba. Ba a yi aikin da ya kamata ba. Shi yasa ka ji na ce cikin wata fira, wannan gwamnatin ayyukan da take ban ji daɗinsu ba. Saboda da round about da gyaran masallaci, gwamma a koma a ba mutanen nan tsaro. A ga cewa an tabbatar da cewa sun kwan lafiya sun tashi lafiya. Sa'an nan a taso. Masallacin Annabi ruwa ya kai fa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah ya ce na yi mafarki ana Lailatul Qadari muna yin sujuda cikin laka. Sai gashi ranar Lailatul Qadarin ta zo suna sujuda cikin laka. In bai ruwa suna sujuda cikin laka? To haka ba gyaran masallaci zan ba priority ba.
Muhimmanci ba.
Zan mai da muhimmanci na wajen in ga cewa cikin wata guda na Isa da na Gwaranyo da na Raɓa da na Sabon Birni da na Kyaɓe da na Gudu da na Tangaza da na Binji da na Silame, kowannen suna kwance cikin kwanciyar hankali. Da duk abin da zai faru zai faru. Amma duk aka ce wai an yi wata ɗaya mutanen da ba su iya ƙera bindiga, ba su iya ƙera machine gun, ba su ko lalacewa suka yi ba su iya gyaran su. Kawai suna iya kicin ne ana nunowa. Mu muna karatu, mun san abin da ke faruwa. In yanzu machine gun ta lalace ba su iya gyara ta, wallahi sai dai su ƙone ta. Sannan inda ya kamata a iza soja 1000 sai a iza soja 50. Sannan ga informants. Informants ɗin ga cikin gwamnati, informants ɗin ga cikin soja, informants ɗin ga cikin masu kaki daban-daban, informants ɗin ga cikin jama'ar gari suna kai musu sirrora. An fahimci wannan? To duka za mu magance wannan. Amma dai fatar da nake musu ita ce ina fatar Allah ya gwada muna an wayi gari na Isa da duk ƙauyukan da suke cikin Isa, na Sabon Birni da duk ƙauyukan da suke cikin Sabon Birni, na Gwaranyo da duk wanda yake cikin ƙauyukan Gwaranyo, na Raɓa da duk wanda yake cikin ƙauyukan Raɓa, na Gudu da duk wanda ke cikin ƙauyukan Gudu, na Tangaza haka ma, haka ma na Kyaɓe, na Binji da Silame ma, da na hanyar Tureta, da duk inda ake da wata matsala. Ina musu fatar Ubangiji Allah ya ɗauke musu wannan ibtila'in.
Amin ya Allah.
Ina fatar Allah ya kawo musu dalili Na ɗaukewar wannan ibtila'in ba tare da ya ɗauki wani lokaci ba. Sannan su san da cewa ina tare da su. Addu'o'ina dare da rana ina tare da su. Bana mutum uku na tura Makka. Akwai wurare, strategic wurare inda ake karɓa addu'o'i, wayanda na tura su na ce su je su yi addu'a waɗannan wuraren domin a ga cewa an samu sauƙin wannan lamarin. Sa'an nan ina nan ina ci gaba da addu'a. Sa'an nan za mu fara azumin Attanin da Alhamis domin ganin waɗannan mutanen sun fita cikin wannan ibtila'in. Saboda wallahi masoyana ne. Ni ina son su kamar yadda nake son ‘ya'yana. Abinda duk ya taɓa su, haka nake ji kamar ya taɓa ‘ya'yana. Don haka ba zan yi shiru ba ko ba zan koma gefe in lahe in ƙyale ba. Wani zai iya ce, me yasa malam na da damar ya je ya ba da shawara bai bayar ba?
Ana haka sosai.
To malam bai ba da shawara ba ne saboda ba a ba malam damar ya ba da shawara ba ne. Na je kan matsalan kuɗina da waccan gwamnati ta yi mai alƙawari na littafi miliyan 16. Sati 3 da alƙawalin aka yi takara, sabuwar gwamnati ta hau. Na je har gidan gwamna na zauna cikin reception. Duka manyan da suke wurin nan, waɗanda suke securities ɗin sun san ni, kuma sun san yadda nake da al'ummar Sokoto. Sauri ɗaya suka yi. Kuma gwamna na san yana da CCTV camera, yana gani na. To amma daga ƙarshe sai ya aiko sai ya ce ya bani, me ake kira abin nan, ya bani appointment. Na ce a'a. Ya ce to in tashi in bashi wuri. Na shiga jirgi kan kuɗin nan har Abuja. Na dawo, na zo an ce in rubuta takarda, na rubuta takarda ta kai har ofishin gwamna, ofis ya diba ya ce ai na bara na, na waccan gwamnati ne, don haka ba zai biya ba. To wanda ya ke da irin wannan ƙaramin matsayi wanda bai isa a saurare shi ba, yana da wata shawara wadda zai iya bayarwa har gwamnati ta saurare ta? Don haka shi yasa na tsantsame hannuna game da ba da shawara. Kuma na fito fili na ce ban ji daɗin wannan gwamnatin ba.
Akwai wasu malamai To ina ganin kamar lokaci yana ɗaga mana hannu, amma kafin nan menene za ka rufe mana da shi, duk da cewa dai ka yi bayani, kaɗan ƙara yi mana bayani akan abin da ya shahi su sauran malamai waɗanda suna amfani da kafar sadarwa kuma suna ba wa gwamnati shawara ko kuma suna faɗin abubuwan da suke faruwa a yau da kullum.
To su kam ina kira ga waɗannan malaman su ji tsoron Allah, su fito duk abin da yake gaskiya su faɗi. Ai kowa ya san ni, kuma ya san inda duk aka fito shekara 14 har zuwa yau ina da kyakkyawar fahimta da Sarki Yamma. Amma kuma bai hana ni na fito na faɗi gaskiya ba. Qulil haqqa walau kana murra. Annabi ya ce ka faɗi gaskiya ko da ta zamo mai ɗaci. Ka faɗi gaskiya ko da za ta zama dalilin a cire kanka. To ka faɗe ta. Don haka su fito su faɗa ma limaman Juma'a ne, in gwamna ya je sallah ko cikin kafafen
sada zumunta.
Sada zumunta, su fito su faɗa musu gaskiyar abin da ake ciki. Mutane na nan na kwana bisa hanya. Muna gani irin wulaƙancin da suke ciki. Mace A zo a yi zina da ita, a yi zina da ɗiyarta, a yi zina da jikanyarta cikin ɗaki guda. Mijinsu kuma yana tsaye yana kallo, an aza mai bindiga. Sannan kuma a kwashe su a fita da su, a ce sai an biya miliyan kaza. Mace ɗaya ƙato 10 cikin yini ya yi lalaci da ita. Wannan irin alhakin, shin shugabanni ina za suna da shi? Su ma malamai waɗanda suka sani suka ɓoye, ina za suna da shi? To ni ba zan ɓoye ba, zan fito in faɗi. Na ɗauke nauyi daɗa, duk abin da zai faru gare ni na aminta ya faru gare ni, amma in dai na faɗi gaskiya.
To, muna fatar Allah Ubangiji ya kare mu, ya ba mu zaman lafiya a ƙasar mu ta Najeriya, kuma ya ba mu biyan buƙata. Masu kallon mu, a nan za mu dakata a wannan tattaunawa da muke yi ta musamman da Sheikh Bashir Ahmad Sani Sokoto, wanda aka fi sani da Bashir Ɗan Fili. Da fatar tattaunawa da muka yi da ku, ko kuma tattaunawa da muka yi da shi, ta ilmantar da ku masu kallon mu. Wadda muka yi a yau 7 ga watan Rabi'ul Awwal, shekara ta 1047.
Kuma ita ce ta farko, ta biyu tana tafe.